Mutane 500 ne suka amfana da tallafin Naira 10,000 kowannensu a ƙaramar hukumar Kusada a ranar Alhamis 1 ga watan 12 na shekarar 2022. Shugaban ƙaramar hukumar Kusada, Honorable Rabi Ali Mai Gidan Ruwa, ya ƙaddamar da ba da tallafin ga mata da maza wanda yawansu ya kai kimanin mutum 500 waɗanda aka zaɓo daga dukkanin rumfunan zaɓe da ke faɗin ƙaramar hukumar. Da yake gabatar da jawabinsa, Honorable Rabi Ali ya ce:
A ƙudurin gwamnati wadda take tunanin me za ta matalaka, ya za a yi abin da ta bada ya kai ga talaka kai tsaye.
Gaskiya ne.
To shi ya sanya ko da yaushe in ka tsaya ka lura da tahiyar jam'iyyar APC, ko da yaushe ita tana tunanin ina talaka yake kuma me za ta iya yi mashi. Shi ya sanya wannan tallafi da take badawa ake ba da shi kai tsaye ga talaka, kuma ana tunanin in yi amfani da shi ta hanyar da ya dace, to bi iznillahi kowa zai amfana.
Allah ya sa.
A zonal vice chairman ya yi magana sosai, wadda idan mutum ya tsaya a hankali ya hankalta, to tsakani ga Allah maganganun da ya faɗi ba na yadda ba ne. Sai an daure, an daure, an ba gwamnati goyon baya da jami'anta, to sannan wa abubuwan alheri za su yi ta zuwa kuma su wakana, kuma kowa ya ji daɗi. Saboda haka mutane su yi amfani da wannan dama ta tallafin da ake ba su, su yi ƙoƙari, su yi ƙoƙari su ci da gida. Duk 'yan sana'a kada a yi wasa da ita.
Kada a rena ta.
Wannan 'yan tallafin da za a baka na 10,000, bi izinin lahi ga mai kuli da mai awara, bi izinin lahi da an yi amfani da shi ta yadda dace, to za a amfana. Saboda haka shi ya sanya ma a wannan karan aka umarce mu mu tahi runwa mu ɗauko 'yan tara-tara nan da ake cewa. Saboda su gwamnati ta lura cewa ai suna can ƙasa, amma sama ake ta ɗauka. To me zai hana a taɓo su su ma?
Gaskiya ne.
Saboda dai duk ɗawainiyar nan da su ake yi, da an tashi nema su dai za a nema.
Gaskiya ne.
Saboda haka aka hikima cewa a tahi runwa a ɗauko 'yan taran nan mutum guda guda, mutum 114, a zo a yi masu wannan tallafi. Bi izinin lahi, idan Allah Ubangiji ya sa sun yi amfani da wannan dama, to bi izinin lahi za a samu karuwa, za a samu yalwa, za a samu cigaba.
Daga ƙarshe ya ƙara jan hankalin waɗanda suka amfana da tallafin cewa kada su sake su biye ma 'yan bani na iya, wanda gurinsu shine su raba su da ci gaba da samun tallafin. Ya kuma ƙara yin kira ga waɗanda ba su samu ba da su yi haƙuri, tallafin yana nan zuwa gare su. Shi ma a nashi jawabin, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na shiyar Daura, Honorable Mudansir Mati, shi ma ƙarin jan hankali ya yi akan waɗanda suka amfana da tallafin da su riƙe shi da muhimmanci don zai ƙara taimaka musu wajen tafiyar da al'amuran rayuwarsu na yau da kullum.
Wata'ala kamar yadda ya ƙara ba mu dama muka sake halartar wannan wuri domin mu shaida ayyukan alherin da jami'ar APC take a wannan ƙaramar hukuma da kuma jiha baki ɗaya. Kamar yadda aka sani, ƙaramar hukumar Kusa tana ɗaya daga cikin waɗanda aka ba umarni su zo su yi wannan taro a taimaki mutane daidai inda ya kamata a taimake su. Kamar yadda aka sani, ita jam'iyyar APC ko da yaushe za a ga cewa idan an tashi ba da wani taimako wanda ya shafi jama'a, akan so a tara mutane, a gayyato su, a ba su wannan abin alheri, saboda wasu waɗanda ba su samu ba za su ga cewa in Allah da su ma ba a bar su a baya ba. Ana nan tahe kuma za a bar su insha Allah. Waɗanda za su amfani da wannan tallafi, ina kira a gare ku cewa idan Allah ya sa an samu wannan tallafi, to a yi amfani da shi yadda ya kamata. Abinda aka ɗauka cewa za a bada ne, za a amfani da shi ta hanyar sana'a. Ta hanyar sana'a kuma Allah kaɗai ya san waɗanda za su amfana ta ƙarƙashin wannan tallafi da aka yi. Kamar yadda Bayanai suka gabata, shi wannan tallafi gwamnatin jiha ita ta asasa shi ta hanyar shugabannin ƙananan hukumi. Kana kuma kamar yadda aka ba da bayanin cewa daga nan har zaɓen Allah da kowane wata sai an yi wannan. Saboda haka waɗanda ba su samu ba, dan Allah su yi haƙuri, ba a manta da su ba, a'a, su ma in Allah da za su samu. Kamar yadda aka sani, ita gwamnati duk inda take to ba ta fa ƙarewa, taimakon ta ko bai ƙarewa.
Mutane da dama ne suka maganta a yayin gudanar da ba da tallafin. Daga cikinsu akwai Alhaji Abubakar Hamza Kaikai, kwamishina na dindindin na hukumar kula da ma'aikatan ƙananan hukumomi ta jihar Katsina, Alhaji Mudan Surukunkawa, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kusada, da wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin.
Allah Ubangiji ya saka maku da alkhairi wannan abu, Allah Ubangiji ya sa ya zama jagora, Allah Ubangiji ya sa ya ɗora mu kan cin zaɓen da muka sa gaba, alharma Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana jagoranci, Allah ya dafa mana, Allah ya sa mana hannu, Allah Ubangiji ya biya muka dukan bukatunmu da muka sa gaba na wannan jam'iyya ta mu ta APC mai albarka. Allah ka taimaka mana, Allah Ubangiji ka sa wannan abu da aka fara mana, Allah Ubangiji ya sa a ci gaba da yi wata da watanni har wancan zaɓe wanda za a yi.
Mun gode, mun gode. Mun gode ma shugaban ƙasa da duk abin da ya ƙasa. Mun gode ma garkuwa mai bulala damuna ba ki mugunta. Allah ka rufa mana asiri, Allah ya ƙara jagora, Allah ya ɗora shi kan mahassada, Allah ya shige mana gaba. Assalamu alaikum.
Bayar da tallafin wanda ya gudana a harabar sakatariyar ƙaramar hukumar ya samu halartar mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Honorable Abdulrashid Nuhu Yashe, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kusada Honorable Mansur Usman Murnai, sakataren ƙaramar hukumar, kansuloli maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan.